Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump daga ra'ayinsa na tirsasa Falasɗinawa na su gudun hijira su bar Gaza. Donald Trump ya yi amai ya lashe, domin ku a ƙarshe Trump ya fito ya ce duk maganganun da ya game da Gaza ba yana nufin tirsasa mutanen Gaza ba, kawai shawara ce yake bayarwa. Mana duk wannan barazanar ta za mu ƙwace Gaza, za mu ga bayan Hamas, za mu ainihin tashi Falasɗinawa, tilas sai mun yi haka, ba wanda isa ya samu fasa, duka a matsayin shawara ne a cewar Donald Trump. Amma shawara ce da ta zo da salo na barazana. Dama na gaya muku a baya akwai yiwuwar cewa Trump yana so ya kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya da yaƙin Ukraine ta hanyar amfani da cacar baka da yin maganganu na barazana. Wannan magana tun farkon sanda ya magana na ji haka a raina, na zargi cewa maganganu ne da za su tafi haka kawai a wauta da wargi, ko da kai a ce yana da jununin da zai iya aikata abin da ya faɗa. To amma kuma na yi da wannan tunanin, magana ce kawai ban yi ba, sai da ƙarshe ƙarshe na fito na bayyana muku cewa yana daga cikin abin da nake zato yana so ya amfani da barazana ne kawai. Kuma ƙarshe su Hamas sun san da hakan, shi yasa suke ɗaukar maganganunsa a matsayin shashanci da sakarci. Kuma abu na biyu da mu tattauna akai shine musayar fursunoni wacce aka sake gabatarwa a yau, inda Hamas suka saki fursunonin Isra'ila mutum uku, wanda daga cikinsu har da wani fursunan Isra'ila wanda da suka zo rabuwa da waɗannan mayaka na Falasɗina ya kama wannan Bafalasɗini ya sumbace shi aka, wanda hakan ke nuni da cewa an kyautata musu, an yi mu'amala da su mai kyau a lokacin da suke hannun Hamas. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Jaridar Jerusalem Post ta wallafa cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dawo daga ra'ayinsa, inda jaddada cewa wato ya ba da shawarwari ne kawai, ba nufin sai tarsasawa al'ummar Gaza ba. Ya yi wannan magana ne a wata zanta da wato gidan talabijin ɗin Fox News. Ga nassin maganar Trump kamar da suka hakaito. Trump ɗin ya ce, "Zan gaya muku hanyar da tafi dacewa a yi aiki da ita shine a yi aiki da tsari na. Ina zaton cewa wannan tsarin tabbas zai yi aiki, amma ba tilastawa na yi ba, kawai dai na ja da baya ne, ina ba da shawara cewa Amurka za ta mallaki Gaza ba tare da Hamas ba, za a sake gina sabuwar rayuwa tare da tsaftataccen mataki." Wannan shine wato nassin magana da suka nakalto daga Donald Trump da ma sauran maganganu da yayi game da Gaza. A taƙaice dai Trump ya janye maganar tashin Falasɗina daga Gaza ko siyan Gaza ko ainihin wato ko yakar Gaza ga baki ɗayanta, ya dawo kan batun wai shawara yake bayarwa, kuma yana nuna cewa wannan abin da yake faɗa shine hanya mafi kyau inda za a jarraba. Mai amfani da makaman nukiliya, mai amfani da wato manyan makamai da zai buɗe ƙofar wutar jahim, yau shine dawo ya buge da shawarwari. Abin tambaya a nan shine, wani abu ne tirsasa Trump har ya fito waɗannan magana? Daidai da abin da ake zargi, na daidai matsin lamba da ƙasashen duniya suka yi masa hada na Turai sun yi tasiri. Na biyu, taurin kan mutanen Gaza waɗanda suka nuna sai dai a kashe su, duk abin da zai faru ya faru. Wannan ya sa shi ya shiga damuwa. Na uku, jin tsoron abin da zai iya biyo baya na mummunan asarar da Amurka za ta tafka da Isra'ila, domin a halin da ake cikin yaƙin Gaza da Ukraine sun taɓa tattalin arzikin Amurka sosai. Shi yasa Trump yake so ya tara wa Amurka kuɗi a halin da ake ciki yanzu. Shi yasa Trump yake so ya tara wa Amurka kuɗi. Da haka shiga yaƙin hakan yana nufin bukatun Trump na tara wa Amurka kuɗi ba zai yiwu ba, kuɗaɗen Amurka za su ƙara tafiya a yaƙi ne. Abu na huɗu, wanda shine uwa uba abin da ya tarsasa Trump ya dawo ya janye wannan magana ya ce dama shawara ya ba da, shine taron kolin Laraba wanda za a gabatar a watan March na wannan shekarar da muke ciki. Nan da sati mai kamawa za a gabatar ranar 4 ga wata, ina zato 4 ga watan March ne za a aiwatar da taron kolin Larabawa. To wani abu kuma ma dai, a yau ɗin nan Larabawa sun yi wani taro na musamman a birnin Riyadh, inda ƙasashen Larabawa guda takwas suka haɗu suka zauna a birnin Riyadh suka tattauna muhimman abubuwa. A daga cikin abubuwan da suka tattauno an rairayo muhimman abubuwa guda huɗu waɗanda su ne makasudin zama. Abu na farko shine wato marawa takardar da wato Egypt ta fitar na cewa bata amince da at-tahjirul qasri, tursasa Palestina su tashi daga Gaza ba, tare da kin yadda da dukkan wani yunkuri da Trump yake da shi na raba Palestina da mahallansu. Wannan takarda Laraba sun yi taro sun tattauna akan cewa za su mara mata baya. Su ma wannan takarda tana magana ne da yawunsu, ra'ayinsu kenan, matsayinsu kenan a ranar taron koli na Larabawa da za a gabatar. Ba shakka wannan zai sa Trump a cikin damuwa saboda ya ga haɗin kai a fili. Na biyu, magance matsalolin saɓaninsu da Donald Trump, ma'ana dukkan abubuwan da Trump ya zo da su na maganganu game da Gaza wanda haifar da zaman doya da manja tsakanin Amurka da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, aka samu saɓani kamar tsakaninsa da Sisi.
Da shi kansa sarkin Urdun, duka abubuwa ne waɗanda wato za a magance su ta hanyar jaddada Trump cewa waccan buƙata ba za ta biya ba, dole Trump ya dawo kan abin da yake daidai da nasu maslahohin. Na uku, yin watsi da dukkan wasu kalamai wanda Netanyahu yake yi marasa daɗi akan Gaza na ƙoƙarin ganin bayan Falastinawa, sabuwar taswirar Gabas ta Tsakiya ba tare da wasu ƙasashe na Falastinawa ba, cire Falasɗinu daga cikin map da sauran batutuwa waɗanda suka shafi maƙarƙashiya ga al'ummar Falastinawa. Abu na ƙarshe shine batun raya Gaza, yadda za a sake gina ta tare da ɗaukar matsaya ta musamman akan cewa ba za a taɓa yadda ba, ba za a lamunci sai an zo an fara raya Gaza ba Isra'ila ta zo ta rusa. Kuma suna buƙatar shigar Majalisar Ɗinkin Duniya cikin hakan, a zauna a yarjejeniya, a cimma matsaya tsakaninsu da Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce mai shiga tsakani domin tabbatar da cewa an dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya, musamman bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi a marhala ta biyu wacce ake cikinta a yanzu. To fa kada bayan nan an zo an fara gine-gine a Gaza, wato Isra'ila ta ce ko an saba alƙawari, ta ƙirƙiri wani hari na kai wa kai, domin harin da muka ce an kai a birnin Tel Aviv, akwai wani a comment section da ya bada hasken da ban hararo ba, cewa ta yiwu ma Isra'ila su ne suka yi wa kansa hari dan su yi wa Falastinawa sharri, sai su dawo su ce wai ai an saba alƙawari. Maganarsa ta yi ƙarfi da na duba cewa dama rahotannin da suka faɗa sun ce ba a rasa rai ba, motoci ne da ba kowa a ciki ba suka tashi da su. Da haka akwai wasu suka kai wa kansu hari. Da haka kada yanzu ma bayan an dawo za a raya Gaza, Isra'ila su da suna kai wa kansu hari da kansu, su haddasa wata fitinar, su dawo su ci gaba da yakar al'ummar Falasɗina. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da ake ganin sun zauna a kansu da ma wasunsu domin tabbatar da su a taron koli, wanda wannan taron kolin da za a gabatar ana ganin zai ba da ƙarfi matuƙa wajen marawa Falasɗina baya tare da yin watsi da ra'ayoyi na Trump da ra'ayoyi na Benjamin Netanyahu. Ba shakka wannan taro kaɗai ya isa firgita Trump ya fara tunanin mafita, shine ya ɗauki maganganunsa kawai ajiye su a cikin ma'auni na shawara. Don haka ya koma daga baya, kamar da ya faɗa, kawai shawara ce ya bada. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan yana nuna mana muhimmancin haɗin kai. Tun farko Larabawa su suka sai da kansu, inda sun haɗa kai da ba a yi musu kisan kiyashi da kisan wulaƙanci, da ba a yi musu wannan mamaye ta sama da shekaru 70 ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Muhimmin abu na biyu shine musayar fursunoni. A yau ne Hamas suka miƙa fursunoni uku, inda Isra'ila za ta saki ɗaruruwa na al'ummar Falastinawa. Sun saki bidiyon yadda suka musayar fursunoni, har da wani wato mayaƙi wanda yake sojin Isra'ila ne amma asalin Balarabe ne. Wala Allah yana cikin Durus waɗanda muka magana akan su, wanda 'yan asalin aƙidar Nusairiya ne, wanda suka bada suke inkarin abubuwa da yawa na addini, suka zama ana ma zargin ko sallah ba sa yi. A taƙaice dai suna mara Isra'ila baya, da yawa daga cikin suna shiga cikin aikin soji na Isra'ila. Mun riga mun yi bayani akan su a cikin wani shiri na musamman, har mun saka muku hotuna da bidiyoyin yadda suke gudanar da rayuwa komai irin ta musulmai, amma dai ana kallon sun bar addinin musulunci saboda suna da aƙidu kala-kala, suna ganin ma akwai wani annabin wanda ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran abubuwa na kafirci waɗanda ake ganin suna kudurcewa. To ire-iren su suke shiga cikin yaƙuƙuwa tare da Isra'ila. To wannan soja ina ƙarfafa zaton yana cikin irin su wanda aka ce ya shiga Gaza, kamar da na gani a BBC sashen Hausa, da kanshi ya shiga Gaza, ƙarshe Hamas suka kama shi, shi ma ya shiga cikin waɗanda aka saki a cikin musayar fursunoni. Bari mu saka muku bidiyon da Hamas suka saki a shafukan su na yadda suka yi musayar fursunoni da yadda wani daga cikin wato me zan ce, wato fursunoni na Isra'ila da aka kama, sojan Isra'ila ne ko ɗaya daga cikin fursunoni, ya sumbaci kan ɗaya daga cikin mayaƙan Al-Qassam yayin da suke mika su, wanda hakan yake tabbatar da abin da muka faɗa muku a baya cewa ba a ci mutuncin su ba, ba a tozarta su ba, a ci zarafin su ba. Bari mu kalli wani yanki na wannan bidiyo da yadda wannan musayar fursunoni ta wakana.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.